Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yau ne dai Allah ya wa shahararren malamin nan rasuwa, wato Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wanda a yanzu haka mutuwar tasa ta yi matuƙar girgiza mutane matuƙa. Sai dai kuma bayan mutuwar tasa, ɗansa ya fito ya bayyana wani sirri wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai kai musulmi ne, ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa kafin mutuwar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ɗin, wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yau ne dai Alhamis muka tashi da labarin mutuwar wannan babban malamin, wato Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wanda mutuwarsa ta yi matuƙar girgiza al'ummar musulmai gaba ɗaya, domin a halin yanzu ya karɓi addu'o'i a gurin mutane, domin a yanzu haka ana jimamin mutuwar tasa. Sai dai kuma bayan mutuwar tasa an yi hira da ɗansa, inda ya fito ya bayyana wani sirri dangane da rayuwar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ɗin, wanda ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurari wannan hirar da aka yi da ɗan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi domin ka saurara ka ji abin da ya bayyana a yanzu haka. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ga cikakken wannan rahoto ka saurara domin ka ji abin da ya bayyana. Amma muna ƙara tuna maka dai mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton ka saurara.
Son shi ba na 'ya'yan shi ba ne, ba na iyalan shi ba ne, ba na mutanen Bauchi ba ne, ba na musulmi ba ne ma kadai. Rasuwan shi na duk duniya ne. Saboda ta'aziyan shi na kowa da kowa ne, ba na 'ya'yan shi ba ne ko na matan shi ko almajiran shi. Alhamdulillah, shi yayi lamarin shi ba abu ne wanda ke buƙata a tallata shi ba ko a gaya wa duniya ba. Kowa ya san shi ko ina, kuma da wannan ɗin ne yasa na ce maka ta'aziyar shi ba ta waɗansu mutane keɓantattu ba, ta kowa da kowa ne, har wanda ba musulmi ba sun san an musu rashi. Saboda haka kowa da wanda ya san shi, mu kuma da muke tare da shi kuma irin sanin da muka masa daban saboda kusaci. Amma abin da muke so mu tabbatar wa duniya da gaba ɗaya, yanda kowa ya san shi a mutumin kirki, to yake haka yake a duk duniya, duk mutumin kirki ne. Duk inda aka san shi da gaskiya, da gaskiyan aka san shi. Duk inda aka san shi da rashin tsoro, da rashin tsoron aka san shi. Duk inda aka san shi da taimakon jama'a da nema masu marasa ƙarfi haƙƙinsu, duk wanda ya san shi da wannan halin haka ya san shi. Sai dai ba za a bi detail dalla dalla, ko wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma ya san shi ne kawai a fili a waje. Su kansu Kiristocin sun san amfanin da yake musu wajen tabbatar da zaman lafiya. Kullum kira ake a zama lafiya, a zama lafiya, a zama lafiya. Kuma akwai wasiƙu da yawa da yake rubuta a shugabannin ƙasa, waɗansu ana buga ma a jarida. Zai gaya shugaban ƙasa abubuwan da ƙasa take fama na insecurity da shawarwari na gyara tattalin arziki da samun mutane aikin yi da kyautata wa 'yan sanda wa albashinsu. Duk wannan ya yi lokacin ya yi wa Abacha wasiƙa, open letter a Daily Trust an buga. Kowa ya san shi da wannan ya san shi. To shi gudumawan shi na abin da ya zaman lafiya na duniya shi ne musulmi, wanda ba musulmi ba ya sani. Shi kuma musulmi ya san wannan kuma da abubuwa da yawa wanda shi ne ya san amfani da ya masa na yada musulunci da kare 'yancin musulmi da magana kan yawon musulmi. Duk abin da ya samu musulmi a ko'ina ya same shi. To shekara 20 da suka wuce, shekara 20 da suka wuce, babban wanmu da ya rasu a wannan masallacin kafin a rushe shi a gina wannan, yake ce mana shekara 20 yau saura kwana sati ɗaya ya cika shekara 20, yake ce mana ya ba wa shi wannan mu Dr. Hadi, Allah ya ji kanshi, Ya ba shi wasici cewa idan ya rasu Sharif Saleh, Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Sale shine zai masa sallah, shine zai masa sallah. To gashi kuma shi yanzu ya hadin ya zo ya riga shi, bayan da ya bar masa wasici ga wanda zai masa sallah. To saboda haka wannan wasicin shine muke riƙe da shi har yanzu, ya zama shine custodian na duk abin da ya shafi funeral din na shi. Shi sa ba wanda aka fara sanarwa, ba wanda ke da haƙƙi a sanar da shi fiye da shi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake gani ya dace a ce a yanzu haka mutane da yawa sun ƙara yi mai addu'a dangane da lamarin rasuwar tasa, wanda mutane da yawa suna fatan alkhairi, haka zalika kuma suna bayyana Allah ya ji kansa, kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa, domin a halin yanzu wannan mutuwa tasa ta yi matuƙar girgiza al'umma matuƙa, wanda babu shakka wannan mutuwa mutuwa ce wadda za mu iya cewa tabbas an yi asara, ko kuma mu ce tabbas addinin Musulunci ya yi rashi, domin kuwa a halin yanzu mutane da yawa sun ƙara ilimi ta sanadiyarsa, haka zalika mutane da yawa sun yi ilimi ta sanadiyarsa. To a halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa, kuma wanne fata za ka yi wa marigayi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi? Haka zalika me za ka iya cewa dangane da rasuwar tasa? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.